Tun daga lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya zuwa yau, dubunnan shekaru da aka yi a wannan duniyar, mafi yawan mutane sun gamsu, sun sallama cewa akwai Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, yake saukar da ruwan sama, yake fito da tsirrai, shi ke azurta bayi, yake ba su lafiya, shi ne mai bayarwa, shi ne mai karɓa, shi ne mai ɗaukaka daraja, shi ne mai ƙasƙantarwa, shi ne mai kashewa, shi ne mai rayawa. Ba shi da uwa, ba shi da uba. Ba a samu waɗanda suka musanta haka ba sai ‘yan kaɗan daga cikin ‘yan adam waɗanda suka kangarewa ɗabi'ar ‘yan uwansu mutane, suka ɗauki ɗabi'a irin ta mahaukata waɗanda ba su san kansu ba. Hankalinsu daidai yake da hankalin mahaukacin da bai san cewa shi mutum ba ne, daidai yake da hankalin mahaukacin da yake ganin da shi da akuya da kare da jaki duk ɗaya suke. Ana ba da labarin wani ɗan ganye wanda ya samu taɓin ƙwaƙwalwa. Idan ya ga tunkiya ta taho, sai ya sunkuya ya gaida ita, ya ce, "Baba, ina kwana?" Ire-iren waɗannan mutanen waɗanda suke inkarin samuwar Allah, hankalinsu bai wuce hankalin wannan mutumin ba, domin kuwa tunaninsu ya bauɗe daga tsarin lafiyayyen hankali. Duk da yake muna cikin wani yanayi da wani irin zamani da Allah ya kawo mu, wanda wasu daga cikin masu ƙaryar ilimin boko suke da'awar cewa ba su yadda akwai Allah ba, wato atheist. Wannan aƙida ta aƙida ce wacce take nema ta yi yawa a wannan lokacin, domin kuwa maƙiya addini, maƙiya zaman lafiyar 'yan adam, masharranta masu son yaɗa ɓanna suna kashe maƙudan kuɗaɗe domin su yaɗa wannan muguwar aƙida. To amma kuma duk da haka su kansu maɗauka aƙidar sun san ƙarya suke, domin ba su ba, hatta Fir'auna wanda ya fito a fili ya ce, "Ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi", ya ku mutane na, ni ba ban san kuna da wani abin bauta, ban san kuna da wani Allah wanda ba ni ba. To fa duk da irin wannan muguwar da'awa da Fir'auna yake, Annabi Musa alaihi salatu wasalam sun tattauna da Fir'auna, kuma Annabi Musa ya tabbatar masa da cewa shi da kansa ya san ƙarya yake yi, kuma bai musanta hakan ba. Kamar yadda Allah Subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Suratul Isra, ya hakaito mana wani ɓangare na munazara da aka yi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Annabi Musa yana cewa Fir'auna, "Laqad alimta ma anzala ha'ula'i illa rabbus samawati wal ardi wa inni la'adhunnuka ya Fir'aunu mathbura." Lalle ka san babu wanda ya saukar da waɗannan ayoyin sai Ubangijin sammai da ƙasai wanda ya halicce su, kuma lallai ne ni na tabbatar ya kai Fir'auna halakakke ne. Wannan kalami na Annabi Musa, Fir'auna bai ƙaryata ba, bai musanta ba, domin tabbas ya san haka ne. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wataala a cikin Suratul Naml ya tona wa Fir'auna da mabiyansa asiri. Allah madaukakin sarki yake cewa, "Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin." Suna musanta samuwar Allah alhalin zuciyarsu ta nutsu da cewa akwai Allah ɗin, kawai girman kai ne da son girma. Dubi yadda ƙarshen masu ɓanna ya kasance. Kaga kenan zallar ɓanna ne da son girman kai ya sa Fir'auna ya ƙi yadda, yake furci a baki cewa bai yadda akwai Allah ba, amma a zuciyarsa ya san akwai shi. To fa haka waɗannan atheists da ake ta fama da su, da yawa daga cikinsu sun san ƙarya suke, yayin da wasunsu kuma suke cikin ɗimuwa, suke cikin fagamniya, suke cikin halaka ba tare da sun san cewa akwai Allah ɗin ba. Wataƙila hakan baya rasa alaƙa da tasowarsu a wani yanayi da ba a taɓa nuna musu Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Wanda za mu tattauna a kansa, mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu a kansa, wani sojan Amerika ne kuma likita ne wanda yake da wannan muguwar aƙida ta atheist. Shi ma yana daga cikin jinsin irin waɗannan waɗanda ba a nuna masa Allah ba, bai san wani addini ba, hatta addinin Kiristanci, balle addinin Musulunci. Sai dai a duk lokacin da Allah ya so wani bawansa da rahama, sai ya haska masa hanya domin ya tsira, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama." Wanda Allah Ubangiji yake so ya shirya, sai ya buɗe ƙirjinsa domin karɓar addinin Musulunci. Haka shi ma wannan bawan Allah, Allah ya buɗe ƙirjinsa sakamakon wata jarrabawa da ta faɗa masa. Wata jarrabawa ce wannan? Na'am, wata jarrabawa ce ta faɗa masa, ya buga dama, ya buga hagu, ya rasa mafita. Ƙarshe ma aka tabbatar masa da cewa fa burinsa ba zai cika ba har abada. Sai dai a lokacin da ya shiga wajen addu'a, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya yi wa Allah alƙawari, menene abin da ya biyo baya? Shin Allah ya cika masa alƙawarin da ya ɗaukar wa Allah? Bayan Allah ya cika masa, shi ma ya cika wa Allah nasa alƙawarin? Duka dai bari in sanya muku jawabin gangaren ɗan malami, jajirtaccen malami, ɗaya daga cikin ɗaya ɗayan malamai waɗanda suka cika ƙasarmu Najeriya da ilimi Dare da rana, Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu, domin ya labarta muku yadda wannan soja kuma likita kuma filosofa na Turai, ƙasar Amurka, ya amshi addinin Musulunci sakamakon gamsuwa ne da samuwar Allah bayan da yana musanta hakan.
Yace shi da atheist ne, bai yadda da Allah sam sam. Wata rana matarsa ta haihu. Da ta haihu, bayan 'yan kwanaki sai ya zama aka gabata da lafiya 'yar. Shine likitoci suka tabbatar masa cewa zuciyar ta ba ta da lafiya, tana da matsala a zuciya. Cardiologist suka haɗu a kanta, aka tabbatar da cewa ba za ta ga wuce kwana 3 ba za ta mutu. Wannan ita ce kissar musuluntarsa. To shine shi kuma ya zo ya ruɗe, hankalinsa ya tashi. Da kansa yake ban wannan kissar wata rana a Madina a gidansa. Ya zo ya ce sai ya zo yake ta zagayawa a asibiti, sai ya zo wani, sai ga wani wuri a rubuta prayer room, inda dai ake yi. Mutumin Amerika ne. Sai ya shiga prayer room. Ya shiga prayer room, sai ya ɗaga hannunsa ya ce, "Oh God, if you ever exist, ya Allah, in dai kana nan, to in akwai ka, to ina roƙonka wani abu." Ya ce, "Ya Allah, ina roƙonka, in dai kana nan, to zan roƙe ka." Sai ce, "Wannan ‘yar na yi maka alkawari, in dai ka warkar mun da ita, ni kuma zan binciki addininka na gaskiya in bauta maka da shi." Allah ko shi ne Allah. Ya ce wallahi shi ɗan boko ne sirfan, gidansu gidan jin daɗin duniya ne, iyayensa masu hali ne, ba talakawa ba. Ya ce ba a taɓa haɗa shi da wani zuwa coci ba kwata-kwata, dama can kawai a ji daɗin rayuwa. Ya ce don haka ba ka kira shi Kirista ba, bai yadda akwai Allah ba, haka kawai yake rayuwarsa. To wannan abin da ya faru, Allah ko wallahi sai ya amsa masa. Yana fitowa daga ɗakin addu'an nan, bayan da yamma ta yi, ya sake komawa asibitin, sai ga yarinya very lively, tana motsi wanda da ba ta yi. Yasa aka zo aka bincika, sai aka ce ai wannan yarinyar ba komai a jikinta. Ɗazu fa da safe ga halin da take ciki, amma yanzu ga kuma halin da ya canza. Likitan ya ce shi bai yarda da wannan abu. Kusa naturally dama likita nazararsa. Ya kira 'yan uwansa, suka yi converging a kanta, suka taru a kanta wajen su 10 cardiologist. Duk suka bincika komai, suka ce wannan cutar ka'an lam takun, kaman ba a yi ta ba kwata-kwata, ta warke. To shine yake cewa lalle ya yadda God has fulfilled his part of the promise. Allah ya cika nasa ɓangaren, ya ce saura shi. To shine fa a lokacin ya fara karance-karance. Dama cewa zai bincike, bai je ya tambayi kowa ba. Inda irin intellectuals ɗin nan ne dama, ba wai abin ba wai dolo ba ne. Shi ne head of department na ophthalmology gaba ɗaya na asibitin sojojin America a Florida. Kaga ku ba za ka ce masa jahili ba a ilimin likitanci. Yau to ya je ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatu, ya karanta Bible da littafan da suke da alaƙa da shi, ya karanta Judaism. Can a ƙarshe ya zo aka ba shi kofin fassarar Alkur'ani, ya fara karanta. Ko gamawa bai ba, bai gama karanta ko rabi bai je bai ce a nan magana take. Shikenan Ya je ya samu musulmi, ya musulunta a hannunsu, ya ce ba ruwansa da consequences. Ya rabu da aikinsa, soja, likita, kuma na Amerika, fari dogo na asali. Ya bar duk duniyan nan da yake ji da ita. Shine daga bayan samu aiki a Madina, a asibitin Magribi Hospital da yake wajen airport. Har yanzu ne sani na yana can. To wannan iya labarin zan tsaya, ba sai na faɗi sauran tafasil ba.
To fa wannan ɗaya ne daga cikin dubban mutanen da suka amshi addinin Musulunci bayan gaskiya ta bayyana a gare su. To dama haka lamarin gaskiya take, ko da mutum yana adawa da ita, yau da gobe, yau da gobe zai wayi gari tana bayyana a gare shi har sai ya gamsu cewa gaskiya ce. Idan da haske a zuciyarsa zai karɓa, idan ko dama can masharranci ne, ba gaskiyar yake nufi ba, to har abada ba zai karɓi gaskiya ba, ko da ko a ce duniya da abin da ke cikinta suna shaida cewa wannan abin gaskiya ne. Ya Ubangiji, muna godiya a gare ka bisa ni'imar Musulunci. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan wannan addini, ka matar da mu akan sa, kuma ka tashe mu da shi. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.